Mecece alaƙar sha'awa da kuma zuciyar mace? Shine abin da ya kawo mu a wannan bidiyon. Wallahi wannan bidiyon na yau zafinsa ya wuce misali. Don Allah ku taimaka mana da sharing ɗin bidiyon domin ya isa ga 'yan uwa musulmi. Domin wannan bidiyon naka ne, naki ne. Domin kar ku manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ka yi albarka ga duk wanda ya ji saƙona kuma ya isar da shi. To na san za ka so wannan albarka kai ma ta shafe ka, kai sharing ɗinsa ga 'yan uwa musulmi. Shi namiji, soyayya da sha'awa abubuwa ne mabambanta a wajensa. Don haka zai iya yin sha'awa kaɗai ko da babu soyayya. Ita kuwa mace, soyayya da sha'awa a haɗe suke a zuciyarta. In har ta ƙaunace ka, to tabbas za ta yi sha'awarka. Sannan ita mace ba za ta taɓa yin sha'awarka ba har sai in tana son ka. Wannan shine a asalin ɗabi'ar mace kenan. Kasantuwar alaƙa mai ƙarfi tsakanin so da kuma sha'awarsu yasa suke da wuyar sha'ani. Domin sha'awa abu ne mai matuƙar hatsari yanda take controlling ɗin mutum idan ta kama shi. Abin da nake so ku fahimta a nan shine, mace in har ta kamu da son ka, abu ne mai matuƙar wahala wani abu ya zo ya hana ta isa ga abin da take so. Kuma za ta yi duk abin da za ta yi domin ta ga ta same shi, kuma ta yi duk abin da take so ko da akwai saɓon Allah a cikin haka. To ya isa misali ga mai ilimi kaga ta afka zina, wa iyaz billah, ko ka ji ustaziya tana hirar batsa, subhanallahi. Abin da nake so ku fahimta a nan shine, da so da sha'awa abu ne a cakuɗe a rayuwarsu, ko da kuwa matar aure ce. Shi yasa yana da matuƙar muhimmanci mu san haka. Su mata ba bambanci tsakanin budurwa da matar aure wajen afkawa son wani namiji in har suka ga dalilin son nashi a tare da shi. Saboda haka haƙuri ne da juriya da imani ke tasiri a wannan wajen. Amma in ba haka ba, aure baya hana mace jin son wani namijin in har ta ga dalilin son nashi a tare da shi. Sai dai kawai mu ci gaba da addu'a, Allah ya tsare mana matanmu. Abin da zai tabbatar muku da hakan kuwa shine, Zulaika matar Azizu Misra tana matar aure ta kamu da son Annabi Yusuf alaihi salam. Shi yasa daga kamuwa da son Annabi Yusuf alaihi salam ta mallaka masa kanta. Daga wani abu da nake so mu sani shine, tasirin mace a soyayyar mu da zamantakewar mu shine yake sa su raja'a da ƙarfin halin su nan su je su aikata ba daidai ba, ko cutarwa ko rashin mutunci ga abokanan zamansu. Kuma abin da nake so ku fahimta a nan shine, hakan na faruwa ne idan har ka gaza wajen yi mata wata buƙata ta rayuwarta. To kun gani a misalin da na kawo muku na Zulaika, tana fa da aure ta kamu da soyayyar Annabi Yusuf alaihi salam, kuma hakan bai hana ta cakumo shi domin su yi lalata ba. Da ya ƙi yarda cikin sauƙi har ya ƙwace ya gudu, amma kuma sai da ta bi shi har ta yaga masa riga da nufin cewa ko ta ƙarfi ne sai ya yi lalata da ita. Kai fa Alhaji, abin da nake so ka gane a nan shine, naka fa da sauƙi in har tsaya a ƙin iya girki, shara ko wanke-wanke ko rashin kunya da sauransu. Ka ci gaba da gode wa Allah tunda zuciyar matarka ta tsaya a iya kanka, ba ta hango wani a waje. Saboda haka abin da nake so ku sani a nan shine, su mata so da sha'awa na sa su yin ƙarya da yin abu gaba gaɗi ba tare da lura da me zai biyo baya ba. Ko da fa suna son ka, ka duba ka ga abin da Zulaika ta yi. To amma abin da nake so ku gane a nan shine, hakan nasu ba mai tabbata ba ne, na ɗan wani lokaci ne. Domin ita ma Zulaika da sha'awar tata ta ragu, ta daina ganin Annabi Yusuf alaihi salam, domin a wannan lokacin dalilin daina ganin nasa yana kurkuku. To hakan ne yasa ta bayyana laifinta gaban kowa. Saboda ita mace duk yanda ta kai da yi maka ba daidai ba, in dai har akwai son ka a ranta, to ka bata lokaci, daga baya za ka ga ta yi nadama. Don haka abin da nake so ku fahimta a nan shine, ku karanci zuciyoyin mata, domin su littattafai ne da ba a yanke musu hukunci da ganin bangonsu, dole sai an karanta su. Wannan shine a taƙaice abin da na zo yi mana bayani a kai. In dai kun ji daɗin wannan bidiyon, ku taimaka mana da sharing wa 'yan uwa musulmi domin su amfana. Kuma ku yi mana comment da ra'ayoyinku masu amfani a comment section. Ni ne naku Prince Kano, har kullum ina tare da ku. Ina ganin addu'o'inku kuma da sharing ɗinku.
Allah Ubangiji ya bar mu tare da ku. Na gode, ma'assalam.